Jiya ne Juma'a Mai Girma Mataimakin Shugaban Ƙasar Najeriya, Sanata Kashim Shettima ya sauka a jihar Sokoto, inda Mai Girma Gwamnan jihar, Dr. Ahmad Aliyu ne ya tarbe shi, suka fara sauka a gidan gwamnatin jihar Sokoto. Yayin gabatar da jawabinsa, Mataimakin Shugaban ƙasar ya nemi goyon bayan gwamnatin jihar Sokoto da ta haɗa gwiwa da gwamnatin tarayya domin yaƙi da ta'addanci da kuma talauci da ya addabi arewacin Najeriya.
Mun zo ne mun kawo gaisuwan ban girma da neman tabarraki a wajen Asara. Allah ya kara sarki lafiya da dogon kwana. Mun zo mu masu biyayya ne ga eminent, insha Allah za mu ba duk.